وسلم وبارك على رسول الله الأمين. Kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa a yau akwai muhadara da za a gabatar a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke unguwar Ƙofar Nasarawa a daidai wannan lokaci, wanda Future Du'at of Sunna Initiative za su gabatar mana da wannan muhadara a yanzu insha Allah. Mune wa manyan baƙinmu barka da zuwa, kuma muna fatan Allah ya saka alkhairi da albarka a cikin tsarabar da suka zo mana da ita, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji daga gare su. Mu zama min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai gabatar da wannan muhadara shine Dr. Muhammad Najib Awwal. A tare da shi akwai mai masa ta'aliki Dr. Muhammad, okay, Dr. Muhammad Sani Kamis shine zai gabatar kenan.
Sheikh Muhammad Bashir Hotoro.
To, Sheikh Muhammad Bashir Hotoro shine wanda zai gabatar, sai kuma mai masa ta'aliki shine Muhammad Sani, Dr. Najib Muhammad Awwal, wanda shi zai gabatar. Sannan akwai mai gabatarwa Ahmad Habib Abu Ishaq. Fatanmu Allah ya sa ya yi jagora kai a cikin wannan zama, kuma ya sa mu amfana da abin da za mu ji ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan mika abin magana zuwa ga mai gabatarwa.
Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إن مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda bisa amincewarsa da kuma taimakonsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiya ta wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Ƙofar Nasarawa. A yau Alhamis 22 ga watan 5 a hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda shine ya dace da 13 ga watan 11 a miladiya ta 2025. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau insha Allahu ta'ala cikin jerin gwanan muhadarori da aka tsara gabatar da su cikin wannan wata mai albarka ƙarƙashin wannan lajna ta mashru' mustaqbali du'ati sunna, wannan ita ce muhadara ta biyu da muka haɗu a yau domin gabatar da ita da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda a yanzu haka muna tare da manyan malumanmu a gwani Sheikh Bashir Muhammad Ahmad Hotoro, wanda malam shine a kusa da ni a yanzu, kuma shine wanda zai gabatar mana da wannan muhadara, a inda kuma muke tare da babban malaminmu, uba kuma jagora a gare mu, Dr. Najib Muhammad Awal, wanda shine zai yi wa malam ta'aliki na wannan muhadara mai taken matashi garkuwar al'umma, tasirin tarbiyya a gina shugabannin gobe. Wannan shine maudu'in da insha Allah tabaraka wa ta'ala muke sa ran mu amfana da waɗannan bujiman malamai namu ta hanyar sauraro daga gare su, domin mu samu amfani a cikin wannan maudu'i, musamman game da abin da ya shafi rayuwa ta matasa da kuma masu tasowa, don a samar da al'umma wadda take mai kyau kuma wadda za a samu mustaqbal nata ya kasance insha Allah ta'ala zai haifar da ɗa mai ido a gobe. Duba da yanayi na lokaci, insha Allah ta'ala ba zan tsawaita ba, zan miƙa abin magana zuwa ga malaminmu Sheikh Gwani Bashir Muhammad Hotoro, Domin insha Allah malam ya fara gabatar mana da wannan muhadara, wanda da izinin Allah malam yana da mintoci da dama har kimanin minti 40 gabanin kuma insha Allah ta'ala malami mai ta'aliki ya biyo bayansa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da dukkan abin da za mu saurara, kuma Ubangiji Allah ya sa ya zamto sila da kuma sanadi na gyaruwar al'amura a cikin rayuwarmu ta wannan duniya mai albarka. Malam falyatafaddal mashkuran wa ma'juran insha Allah.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على قائد الجر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babban malaminmu Associate Professor Najib Awal, Allah ya kara lafiya, da kuma 'yan uwa abokan wato ainihin wannan harka ta da'awa, da kuma ɗan uwa Abu Ishaq, da kuma abokin rakiyarsa Malam Attunisi, da sauran 'yan uwana da iyayena na wannan unguwa da abokanaina, na gaida mu gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu marratan ukhra. A wannan maudu'i wanda yake mai matuƙar muhimmanci wanda aka ba mu mu tattauna a kai, maudu'i ne wanda yake da buƙatar wato a sami wani malami, ko da yake kuma da yake abu ne da ya shafi matasa, sai aka bar abin a hannun matasa. Asali wanda suka assasa abin, Allah ta'ala ya karfafe su, su ne matasanmu na du'atu as-sunna, wato dangane da mustaqbal ɗinsu, wanda muna fata Allah ya musu tawfiki cikin wannan aiki nasu, Allah ya karɓa musu, kuma abin da ake fata kenan. Mu kuma abin da za mu yi, Allah ta'ala ya taimake mu a kai. A kamar yadda aka ji an ce hoto, amma ni ma asali ɗan unguwan nan ne, kawai dai wani abu ne watakila in na tuna a wannan majalisi akwai iyayenmu irin su Mamman ɗa, Allah ya ji kansu, irin kuma akwai dai irin su iyayenmu su Gwani Mala Hassan da sauransu dai wanda ba zan iya tunawa ba a gurguje. Allah ya gafarta musu. Idan aka ce matashi, wato shine wato mutumin da ya haura shekaru na murahaka, ya balaga. Wasu na cewa daga kamar shekara 15 zuwa 25 ko 30. Waɗansu malamai suka ce wannan shi ake kira matashi. To a wannan tazara ko a wannan kwanaki ko a wannan shekaru ya kamata ya ce a ce an gama ɗora shi a kan layi. Shekara 25 ya gama hawa kan layi, sanda zai shekara 40 ya cika ya nuna, sai zanto wato ainihin zai zanto ya amfani kansa, ya kuma amfani al'ummar da za su rayu da shi da kuma wanda ma za su zo nan gaba. Matashi wato shine ƙashin bayan wannan al'umma ko kuma kowace al'umma. Idan muka koma Larabci da Hausa, an ce matashi ana ce masa shab, shi ma dai ma'anarsa kenan matashi. Akan ce masa kuma alhadath, wanda yake fa somin shiga a rayuwa. Akan ce idan ya cika wasu sharuɗa akan ce masa fata. A ba kowane matashi ba ne fata, amma za ka iya ce masa al-shab, amma ba kowane matashi ba ne fata kamar yadda suke cewa. Wani mawaƙin jahiliya ko Tarfa ne yake cewa: idal qaumu qalu man fatan khiltu annani unitu wa lam aksal wa lam ataballadi. Idan aka ce waye fata, zanzaci da ni ake, saboda shi baya abu biyu, baya kasala. Ashe wanda yake kasala a matashi ba fata ba ne.
Baya wato balidanci, rashin wato ilimi da wauta da yin abu cikin rashin kan gado wajen ƙoƙarin rashin karɓan saƙo na magabata a gurin magabata don gina rayuwar gaba. Haka kuma ko da a Alƙur'ani ka ji an kira fata, to wani daban ne. Annabi Ibrahim alayhi salam, mutanensa suka ce sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi, kaga makiyansa ne ma suke magana a kansa, amma sun ce masa fata. Haka kuma Annabi Musa, Allah ya ce wa idh qala Musa li fatahu, wannan yaron matashin da yake tare da Annabi Musa alaihi salam, Yusha alaihi salam. Haka kuma Ashabul Kahfi su ma Allah ya kira su da wannan, id Awal fityatu ila al kahfi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Fityatu matasa kenan. Haka kuma Allah ce wa qala li fityatihi ja'alu bida'atahum, kaga jam'i ne na fata kenan. Akan ce fitiyan ko kuma a ce fitiyatu. Wa qala li fitiyani hij'alu ko wa qala li fitiyati hij'alu. A cikin diwan al-mansub ila Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi yana cewa, kamar yadda su kawo a cikin cewa yana daga cikin maganganun ko ash'ar na Imam Shafi'i, yana cewa kunigna man shi'ita waktasib adaba yughnika mahmuduhu 'anil nasabi innamal fata man yaqulu ha ana dha wa laysa al fata man yaqulu kana abi. Yace duk dan wa ka zama wannan ba matsalar ka ba ne, waye ba kai zaka zaba kanka iyaye ba, amma kai ka samu iktasib adaba, ka zanto wani wanda yake da ƙwarewar rayuwa, kana da ilimi, kana da adabi, yughnika mahmuduhu 'anil nasab. Wannan abin da kake da shi naka yi wadace ka, ba sai ka yi danganta kanka da wasu nasaba kai dan wasu wai ba ne. Yace innamal fata man yaqulu ha ana za. In ana neman waye fata, shine mai cewa gani nan a harkar karatu, a harkar wato neman kuɗi, a harkar kaza. Walaysa fata man yaqulu kana abi, ba wanda zai za a zo ana tare ce ai babana wane ba ne, wannan ba shi ba ne fata. Haka aka ce Imam Shafi'i ya faɗa. Allama Ibn al-Qayyim rahmatullah alai yana sifanto a cikin Nuniya su waɗannan matasa ko kuma wasu sifa ta wasu bayin Allah 'yan aljanna. Yace ahlul futuwati wal muru'ati wat tuqa wadh-dhikri lirrahmani kull awani. Yace su ne ma'abota futuwa wal muru'a wat tuqa wadh-dhikri lirrahman, ga ambatan Allah a kowane lokaci. Imam Shatibi yake cewa a wato ainihin a game da ita dai kalmar fata, yake cewa wa haythul fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila. A ko da lokacin da fata yana nufin wanda yake mahaddacin alqur'ani, wanda ya aiki da shi, a lokacin ma yana cikin kabari, qur'ani zai haska masa kabarinsa. Wanda yake nuna a shi wannan wato mas'ala ta fata mas'ala ce wadda take mai matuƙar muhimmanci, wanda ya kamata a ce kana matsayin a wannan shekaru daga shekara 15 zuwa 25 zuwa 30 ya zama wannan sunan na fata ya ɗabbaƙo a kanka, wanda daga nan kuma sai rujula, ka ɗaga ka zama rajul, wanda ko a alƙur'ani kuma a wajen masu hankali ba kowane zakar ba ne rajul. A ƙur'ani ma inda ka ja ce rijal, to ba kowane wato namiji ba ne. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wato mazaje kenan ba mazare ba. So da haka waɗannan su ne wanda za su gina wato ainihin rayuwa ta al'umma, kuma su ne garkuwar al'umma. Idan ka kalli al'umma ka kasa ta gida 100, za ka tadda waɗanda suke a wa'annan shekaru kusan su ne 75 cikin 100 a cikin al'umma, waɗanda su ne sojojinta, su ne wato ainihin malamanta, su ne kaza ɗinta diddi wato. Amma sai an tsari na tarbiyya wajen cewar tun matakin da ya dace a bashi na karatu tun yana yaro ya hau kan wannan layi da mataki na tarbiyya, da kuma duk abin da yake so ya kware a rayuwa bayan ya san abin da yake wajibinsa a addininsa da sauran abin da ya kamata ya sani. Wannan matashi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira, kamar yadda yake cikin hadithin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu arda cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yace ya ku dandazan matasa, duk wanda yake da iko na ba'a a cikin ku to yayi ƙoƙari ya aure. Malamai suka ce cewar da aka yi wanda yake da ikon ba'a, kai da baka da ba'ar so ake ka tsururce ta, ka tashi ka neme ta dan an sakirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wai ka ce ani ba ni da ba'a sai in tsaya inda nake ba, a'a, Annabi yayi kira tashi ka zanto kana da ba'a da abin da ya shafi sana'a da abubuwan da za su riƙe aure din. Domin duk dabararka Allah ya yi umarni da wato ihsanul farji, in baka da aure ba za ka isa mu wannan ba. Domin Allah ta'ala ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, kuma ya ce wal yahfazu furujahum. Mu'minai su kiyaye, su ritse idan, su rintsa idan su kuma su kiyaye farjojin su. Annabi ya ce to yin aure shine ahsanu lil farj. Ka kenan wato ƙalubale ne na matashi ya tashi ya yi karatu kuma ya nemi abin yi dan ya zanto garkuwa gawa iyayensa da suka girma da ‘yan uwansa mata da kuma ƙannansa da za su taso don ya taimaka musu su ma su hau kan gwadabe na rayuwa don abin ya ta ɗorawa a samu tasalsuli na samar da al'umma ta gari. Haka kuma hadithi cikin Mustadrak na Al-Hakim Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah an-Naisaburi yarhamuhullah, hadithin Anas dan Malik radiyallahu anhu wa arda, wanda yake da hasani a sanadi hasani, Annabi alaihi salatu wa salamu yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, karibata abu guda biyar tun kafin zuwan abu guda biyar. Daga ciki ya ce sibaka qabla haramik, karibaci yarintarka kafin tsufarka. Ya kira abin aligitinam, wato ribata. Ashe matashi sanda yake matashi yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana da ƙarfin wato ƙarfin zubin jiki, yana da ƙarfin abubuwa da za su taimaka masa lokacin da ya so ya mori rayuwarsa zai more ta, saboda wannan lokacin Allah ya zuba masa duk abin da ya kamata ya yi, wanda shekaru suka za ba lalle ne ya iya waɗannan abubuwa ba. Kamar yadda yake kuma cikin sahihai ne, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'ima guda biyu da dama mutane wato sukan yi kamun, akan musu kamunga, ko sukan yi sakaci sai ta wuce sai su gano ai an samu matsala. Ita ce siha, wato Allah ya baka lafiya, wal faragh, da kuma lokacin da kake da faraga, cikakken lokaci. Matashi yana da cikakken lokaci, in an bashi aikin yi sai ya ɗora rayuwarsa a abin da ya dace. In ba a bashi aikin yi ba, ba a masa tarbiyya ba, to zai nemo wa kansa kuma hanyar da ba za ta ainihin ɓulle ba. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a wannan tun kafin ta kai matsayin da waɗansu da suka wuce wannan manzila da suka zanto an musu kamun gaɗin, aka jiyo wani yana cewa laita shababan bu'a fashtaraitu, ina ma lokacin wato yarintan ƙuruciyan nan ana sayansa. Tsohon ya ce zai iya ba da duk shekarunsa ko ibada duk abin da ya mallaka don a bashi ita, don me ya ribace ta. Kamar yadda wani yake cewa laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu, ina ma wato wannan yanayin matasantakan ta dawo mini in gaya mata furfura ta hana ni sakewa, kaga dai ba ta ba ne in nemi aure yadda nake so ba, an gane ko? In na je neman aiki a ganni da furfura ta za a yi ai na kusa isbiya ba za a bani aiki ba. Sannan abubuwa dai da yawa sun kubuce mini. Kaga wannan yana aiko sako ne ga waɗanda suke wannan matsayi tun kafin dama ta kubuce musu su tsaya su yi wannan abu. Sannan iyaye kuma da al'umma da hukumomi su ne wajibin sa ido akan waɗannan matasa, a ba su abin yi wanda ya dace kafin su samar wa kansu abin yi wanda bai dace ba. Domin duk inda matashi yake shi zai jagoranci al'umma, amma sai da shawarwari da gudanarwa da sa ido da kula na waɗanda suka gabace shi, domin shi bai da gogewar rayuwar da su suke da ita. Su kuma su iyaye da shugabanni su za su yi wannan aikin, shi kuma shi zai buɗe ƙofar ya zama ya sami yanayi na yadda zai ba da ƙofar a bashi wannan a jawo shi in ya zanto mai wannan futuwa, ya zanto mai wannan muru'a, wanda ita kuma al'umma a kodayaushe take nema mutumin da yake mai muru'a, mutumin da yake mai futuwa, mutumin da yake son ya gina gobansa, yake kallon cewa watan wata rana dole abin da ke kan ɗawainiya na iyaye, malamai da shugabanni wataran zai dawo Kansa sai tuna to ya zai wa ‘'ya'yansa na ƙasa. Wata rana wani wato ainihin wani abokin mahaifinmu, Allah ya ji kansa, suna tafiya sun zo nan za su wuce ta wannan makarantar tasa na sufi, an taso ɗaliban nan ‘'yan mata dewa. Sai shi wancan abokin mahaifinmu ne suna wasa ya ce, Malam Ahmadu, kaga wa'annan yaran, to an haifan muku aiki, dukkansu waɗannan akan ku al'amari yake. Ma'ana na nufin malamai wa'annan su aka aikowa, to su manya ne. Matasan duk wata budurwa da ka gani tana yawo, da wani ƙaramin yaro da ka gani yana yawo, to nan gaba kai da kake gaba da shi a rayuwa, magabatan in sun ja gaba kai za a barwa. In ka bar shi ya lalace, kai ka barwa kanka aiki. In ka taya shi ya gyaru ba zai, wato in ka ga zai ɓaci, ka taya shi ya gyaru, ba zai taɓa manci alkhairin da ka masa ba, sannan kuma shi ma zai gyara wani. So da ka wannan ya nuna kenan ashe matashi yana buƙatar abubuwa da yawa kamar haka: a gina tunaninsa, domin yana buƙatar a bashi seti. Farko a fara bashi sanin Allah subhanahu wa ta'ala, ya fahimci ma me yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi. Idan zai yi a dasa masa alƙur'ani a zuciyarsa, kamar yadda malam mai risala Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qirawani a muqaddima yake cewa: aula ma'uniya bihi an-nasihun wa ragiba fi ajrihi ar-raghibun isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin. Mafi cancantar abinda masu nasiha ya kamata masu kula da shi, duk mai sallada abinda ya fi dacewa ya mai da hankali shine sadar da alkhairai izuwa wato ainihin wato zukatan 'ya'yan muminai. Auladil mu'mini ne yace, ba ɗanka kaɗai ba, 'ya'yan al'umma. Sai ka tambayi kanka a matsayinka na wanda ka ci nasara a rayuwa bayan ka ɗara shekaru na ƙuruciya, Allah ya tsallakar da kai, don su ne shekaru mafi haɗari idan mutum bai samu seti ba. Don daga wannan shekaru na 15 ko daga sinnul murahaka, daga 10 nan zuwa 19, ana samun zamiya. Kai kanka mai tarbiya in baka kula ba sai a samu matsala, domin a lokacin ya shi ma wai ya fara hankali, ya fara ganewa wai ga hanyar ɓillewa, kuma ba nan bace hanyar ɓillewa ɗin. Shi yasa waɗannan matasa namu muke murna da ake tare, don sai 'yan uwanmu matasa sun fi karɓan saƙo daga gurinmu. Kamar yadda muka faɗa cewa matashi daga ɗan shekara 15 zuwa 30, to wannan 30 ɗin ko 33 ita ce asalin shekarun da ɗan aljanna zai shiga aljanna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin Sunan Tirmidhi, hadithin Mu'ad ibn Jabal, hadithi hasan, ike cewa za a tashe su ne a bisa 'yan shekaru 33 uku. Haka Allamatul Albani ya ce hadithi ne hasan, wato shekara ɗin 33 kamar mu ɗin na insha Allah haka za a tashe mu aljanna. Wai me yasa kuke dariya? In na ce kamar mu sai ai dariya. Yan shekara 33 haka, an gane ko? Kamar wannan shekarun Allah ta'ala zai tashi ‘'ya'yan aljanna, kamar yadda ya zo a wani hadisi cikin Musnad da Imamu Ahmad, shi ma malamai sun ce sahihi ne, cewa za a tashe su yub'athuna ala wato lisa a bisa shekaru irin na babanmu, a shekaru irin na Annabi Isa, sinni Isa su ne 33 ɗin, girma da tsawo kuma irin na Annabi Adam, wato tsawo kamu 60, faɗi kamu 7. Allama Ibn al-Qayyim a duniya yake cewa tulu tulu abihim 60 lakin arduhum sab'un bila nuqsani, wa tulu sahha bi ghairi shakkin fi as-sahihayn alladhayn huma asahhu al-kutubi ba'da al-Qur'ani, wal ardu lam na'rifu fi ihdahuma lakin rawahu al-Ahmad ash-Shaybani. Ma'ana tsawon 'yan aljanna ya zo a cikin sahihai kamu 60, faɗinsu kuma kamu 7, kamar yadda yake cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani yarhamuhumullahu jami'a. A bisa kuma sabri wa Ayyub, haƙuri irin na Annabi Ayyub alayhi salam, sai ya ce ala husni Yusuf, Yusuf alayhi salam, kyau irin na Annabi Yusuf, wa ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yare kuma irin na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sun ce hasan da ya ligaidi, shi yasa ko shi ma anuniya yake cewa walaqad ata atharun bi anna lisanahum bil mantiq al arabiyyi. Yace haƙiƙa athar ya zo cewa lisan ɗin yan aljanna wato da mantiq, wato furicin ko yaren Larabci za su tashi. Allah ka sa din mana ciki a wannan 'yan shekaru namu na 33 ko insha Allahul Karim. So da haka daga wannan shekaru idan an gina yaro, in an gina matashi, to daga nan za a gano mustaqbal ɗinsa. Za a ga in hadda Qur'ani ce dama ya iya, ya gama a wannan lokacin.
Ba ma maganar haddar Qur'ani ake da riwaya ɗaya ba, yanzu muna magana ne da riwaya 10, an gane ko ƙira'a riwaya 20, ƙira'a 10, tun da nan majalisin Malam Hassan ne ko rahmatullah alai, majalisin Alqur'ani gaba ɗaya, qurra'ul ashara gaba ɗaya, zanto ma a wannan shekarun mutum ya riga ya wuce wannan. Idan muka kalli tarihin musulunci, za mu ga matasa da matan su ne wato zakakuran da suka wato ya haɗa wannan musulunci. Idan muka kalli musulmi na farko a cikin wato bayan Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha wa ardaha, a cikin maganganun malamai ana cewa Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu arda, shekararsa 10 lokacin da ya karɓi musulunci. Har malamai suke cewa ku duba wani abu, a lokacin bai kalli wani abu na dangi na abin da 'yan garinsu suke da kaza da kaza ba, amma Sayyidina Ali ya zaɓi addinin musulunci. Kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi raya ta yaƙin Khaibar, a lokacin ba bai fi shekara 20 da wani abu ba, yake cewa la utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. A lokacin kwata-kwata shekarar sai na Ali bai fi shekara 20 da irin huɗu ba sanda aka bashi jagorancin yaƙin Khaibar, kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fita, kuma Sayyidina Ali yayi jagora kamar yadda manzo Allah ya ce yaftahu Allahu ala yadai, a hannunsa aka ci nasara, aka balla babbar wato ainihin wa ɗaya daga cikin manyan santa ta Yahudawa, ita ce Khaibar. Haka kuma mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta Usama ibn Zaid, yana ɗan shekara 18 zuwa 17, ya jagoranci yaƙin da a ciki akwai sa'annin iyayensa. Kuma bayan manzo sallallahu alaihi fati kan azartar da abin, sai na Abubakar ya zo ya tabbatar, kuma aka je aka samu abin da ake so. Wannan Zaid, Usama ibn Zaid, hibbu Rasulillah, ibnu hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a wannan shekaru ya jagoranci wannan, ya zanto kwamanda. In mun gangaro irin su Zaid ibn Thabit, su ne mahaddata Alqur'ani, irin su Ubay ibn Ka'ab sayyidul qurra. Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu arda shine ya jagoranci tattara Alqur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Uthman. Aka rubuta masahif al-Uthmaniyya 6 aw 7 aw 8 ala khilaf riwayat. Saboda aka rubuta masahif ƙarƙashin jagorancin Zaidu, tare da cewa akwai wanda suka fi shi shekaru, radiyallahu anhu arda. Haka kuma a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya tura shi ya je ya koyo yaran wato Yahudawa, kamar yadda ya ce abin da bai kai kwana 15 ba na gama karaɗe wato yaran nasu na san shi, shi manzo Allah sallama ya wakilta Zaid ibn Thabit wanda matashi ne. Haka kuma Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu arda, zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab shi ya fara haɗa wa jagorancin sallata wato ainihin tarawih, shi ne wanda ya jagoranci musulmi a matsayin limami ɗaya a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jagorancin sallah ta tarawihi. In ka gangaro kuma cikin hafaza na sahaba na hadithi, irin su Abu Hurairah radiyallahu an, Abdullah ibn Abbas, wanda kwata-kwata zar da manzo Allah sallallahu alaihi duniya, Abdullah ibn Abbas bai fi shekara irin ko 13 ko abin da ya kama da haka ba. Irin su Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, wanda shi kuma a lokacin ba bai fi shekara irin 10 ba. Irin su wato ainihin Abdullah ibn Mas'udin, wanda tun a Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan matashi Allah tabaraka wa ta'ala ya sa malami ne, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani yarhamuhullah. Su da wannan kaga a cikin sahabbai ma wanda suka jagoranto wannan, su Uqbatu ibn Nafi' al-Fihri, wanda suka jagoranto wato sahabbai da tabi'ai zuwa kawo musulunci Afirka, su ma matasa ne. In ka kalla kamar yadda Abdullah ibn Abbas yake cewa dukkan mafi yawan wanda ya karatu yayi karatu ne yana matashi. In ka zo cikin ƙurra, daga ƙurra al'ashara gaba ɗaya, imami na farko shine Imamu Nafi'. Wa amma al-karibu sirri fi tibi Nafi'un fa zaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. An ce ya shekara wajen 90 a duniya, kuma ya shekara 70 yana koyar da Alqur'ani a Madina, la yunazi'uhu fiha munazi'. Kuma a lokacin akwai su Abu Ja'far, akwai malamansa su Shaiba, akwai malamansa su Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Kaga kenan tun yana ɗan shekara 20 Imamu Nafi ya bara jagoranta karantar da Alqur'ani a Madina. Imam Malik ibn Anas da kansa yake cewa qira'atu ahli al-Madina sunna. Aka ce qira'an Nafi, ya ce ita nake nufi. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbal yake cewa da ɗansa ya tambaye shi wace qira'a cikin qurra tafi baka sha'awa, ya ce qira'an Nafi', daga ita sai qira'ar Asim ibn Bahdala rahmatullahi alal jami'.
Haka Imam Malik ibn Anas, kafin shi malamin Salaif ibn Sa'ad, shi ma yana matashi ya ɗau wannan ilimi, tun yana matashi ya dinga fatawa, ya fara karantarwa. Imam Malik ibn Anas tun yana matashi manyan malamai suke zuwa karatu wurinsa, kamar yadda Imam Zuhuri rahmatullahi alal jami' yayi karatu, ya karantar da Malik, kuma yayi karatu a gurin Malik. Malik yana matashi. Faqad rawa shuyukh an tullabihim kama rawa Zuhuri an malikihim. Malamai sun yi riwayatul akabir an al-asagir irin ta Zuhuri da Imam Malik rahmatullahi alal jami'. Idan kan gangaro masu mulki, ka zo kan Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alai, yana cikin qurra a cikin at-tabi'in, yana cikin qurra da shi da abokinsa Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, suna cikin qurra mahaddatan al-Qur'ani. Shine wanda bai kai shekara 30 ba har ya mutu, kuma ya jagoranci daula islamiyya gaba ɗaya. Shi Umar ibn Abdul Aziz, wasu sun ce shekara 40 zuwa lokacin da ya rasu. Gashi jagora, gashi malami, wanda a ƙarƙashin jagorancinsa ne kuma nan ba aka samu harka ta tadwinu sunna wajen ƙarƙashin jagoran shi Umar ibn Abdul Aziz, kamar yadda Alamatu Suyuti ya faɗa, wato awwalu jami'in lil athar shine Ibn Shihab, wanda Umar ibn Abdul Aziz shi ya bashi wannan horo. Idan ka taho zaka ga irin su Harun ar-Rashid, dukkan manya-manyan jagorori, irin su ka taho shugabanni na dauloli, daula Uthmaniyya, Muhammadul Fatih, suka ce shekararsa 24 lokacin da ya karɓi wannan Constantiniya ya yi mata fata. Haka wato ainihin ka gangaro irin su wato ainihin wato Salahuddin al-Ayyubi lokacin da ya karɓi Qudus, shi ma jagora ne matashi. In ka gangaro zaka ga cewa amma wannan matasan ba kawai gama garin matasa ba ne, sai da aka gina su, sai da aka yi musu tarbiyya, ba wato suka zama mutane, sai suka yi ƙoƙari suka zama da wasu a matsayin mutane. Ko da mutum yana da kyau ya ga me yake amfanuwar al'umma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Karfan mumini a gurin Allah, Allah ya fi son sa akan mumini raunananne. Ta yaya zaka zama karfan mumini bayan baka da ƙarfin zuciya na san addini da yi wa addini aiki da kuma wato ainihin ƙoƙarin karɓar saƙon da na gaba da shi, na gabanka suke da shi, don ka haifarwa ka zanto wata silsila na fesa waɗanda suka zo daga baya, ka zanto ƙuduwa abin koyi da shi, ya zanto a unguwa in dai kana nan sai an san kana nan. Kamar yadda nake cewa kowannen mu a cikin mu ya kamata ya ji cewa inda yake rayuwa akwai wata ɗuriya da yake ana amfanarsa. Ko sharan masallaci ce, in an zo a ce ka masallacin nan da kaga ba a sharewa dan wane baya nan ne. Ko gyaran kwata, ko a ga yara suna faɗa a kan laci, ai dan yara dan wane baya nan ne. Wannan ba karamar shaida bace. Ka je kasuwa ka samu hanya, wato ainihin kana da mai gida, ana neman yara, bi yan unguwarku, amma bayan ka ɗora su akan tarbiyya, sun je makaranta, sun je islamiyya, suna zuwa wa'azi, kamar yadda Malam Guruntum ya ce, ba daga wajen wa'azi zuwa gurin wa'azi ba, daga wajen wa'azi zuwa kasuwa, ko daga wajen wa'azi zuwa kasuwa ko gurin aiki. Kaga yadda ce daga wajen wa'azi, sai ka koyi yadda ake aikin da kasuwar a wajen wa'azi, sai kuma ka tafi wato ainihin neman abubuwa na rayuwa, ka zanto cikin wanda Allah ya ce la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Ɗaya daga cikin manyan malamai an sani irin su Abdullahi ibn Mubarak da isu Allama Al-Layth ibn Sa'ad rahmatullah alai, manyan 'yan kasuwa ne jigajigai, kuma manyan malamai, suna karantarwa kuma suna abin da ya dace. Almuhim, matashi shine garkuwar wannan al'umma. Duk sanda aka ce matasan unguwa, matasan gari suna da fahimta, sun san addini, kamar yadda na faɗa da farko, an sanar da su Allah, sun san Allah ya halicce su ne don ibada tasa, kuma sun tsaya sun kula da wannan, to shikenan kuma ya za su gina duniyarsu ta gobe. Domin Allah ta yi wa bataghi fi ma ataka Allahu dara l'akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. A abin duk da Allah ya baka, ka nemi lahira da shi, ka nemi lahira da shi, amma kada ka mance rabanka na duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Ka gaya musu ku yi aiki, ku tsaya ku yi aiki, Allah zai nuna muku wato ya ga aikin ku jalla jalalu. Idan mu koma alqur'ani mu ɗauko kissa guda biyu ta annabi guda ƙwaya biyu kadai, in muka kalle su sun ishe mu abin ɗaukar cewa eh lalle matashi shine garkuwar al'umma.
Kuma gina waɗannan matasa shine gina al'umma. Mu ɗau na farko shine Annabi Yusuf alayhi salam kafin Annabi Musa kakansa. A cikin suratu Yusuf Allah sai da ya share fage ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Allah ce za mu kissanta ma mafi kyan kissoshi. Idan ka kalli kissar Annabi Yusuf, ka tuno lokacin da ƴan uwansa suka kama shi, alquhu fi gayabatil jubbi, suka jefa shi a rijiya. Allah ya ce auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Muka masa aiki cewa zaka ba su labarin abin da suka yi a sanda ma ba su san wane ne kai ba. Annabi Yusuf abiyai gaba ya gaba, aka mai da shi Misra, aka kai shi gidan sarki. Nan ma wata jarrabawa ta zo, wa rawadat allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al abwab wa qalat hitu lak. Tace na shirya ma. Yace ma'adallah, ya ki yadda. Ina matashi ga abin da Annabi Yusuf alayhi salam yayi yana wannan shekaru na gaya. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi a cikin al'ubudiyya ya ce Annabi Yusuf wannan abin da aka attacking ɗinsa da shi yayi ta maza ba ɗan ƙanƙanuwa ba. Ya lissafo wajen abu 10 wanda duk suna daga cikin dawa'i da a ɗabi'ance da a ce Annabi Yusuf ya karkata zuwa ga wannan bata, amma ya ce ma'azallah innahu rabbi ahsana mathwaya. Ya ce Allah ya kiyaye da wannan aikin. Gashi baya da aure, gashi bako a gari, gashi a matsayin bawa, gashi ba tuhuma a kansa, amma ya ce ma'azallah. Kaga matashi na gaske, ashe akwai ajiyar da yake wa kansa. Lokacin da ƴan uwansa duk suka yi masa wannan abu, an yi ta kaza, an yi ta kaza, har aka zo ran da ƴan uwan nasa suka zo shine abin jinginansu, suka ce ya ayyuhal azizu massana wa ahlana dur wa ji'na bi bida'atin muzdatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina. Ya kai wannan sarki, muna cikin matsala, muna son ga mu kuma mun zo da kuɗi jabu, ka cika mana mudu, ka mana sadaka. Kawai sai uku ta tashi sai ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun. Oh, kun iya tuna abin da kuka yi wa Yusuf da dan uwansa a lokacin ba ku san me zai je izo ba? Qalu a innaka la anta Yusuf? A ko Yusuf ne? Yace ana Yusuf wa hadha akhi. Yusuf ne ga kuma dan uwana. Sai ya ce qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa. Kaga bai tuna abin da suka mai a baya ba. Yace Allah ya mana baiwa, sai ya faɗi ka'ida, ya ce innahu man yattaqi. Wasu malamai suka ce zancen Allah ne. Wallahi duk wanda ya ji tsoron Allah wa yasbir, yayi haƙuri, to ba ma sai Allah ya gama ba, sai ya ce wannan shine aikin da Allah baya tozarta. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah baya tozarta ladan masu ihsani. Ashe matsayi zai zo bayan Annabi Yusuf tunda ya kame kansa daga wato ainihin lalata bai yi ba, ya kame, ya tsaya da amana. Kamar yadda lokacin da ake buƙatar za a gari zai shiga matsala, Annabi Yusuf ne yake cewa ij'alni ala khaza'inil ard, a bani harkar kula da taskar ƙasa, inni Hafiz, ya ce zan kiyaye. Kaga akwai amana kenan. Alim kuma yana da ilimi. Inda bai da waɗancan abubuwa na baya a daidai wannan shekarun ba zai iya ba. Har ta kai dai Annabi Yusuf ya ci riba a rayuwarsa. Allah ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha. Allah ce haka muka bawa Annabi Yusuf tamkini a ban ƙasa, duk inda yake so zai shiga, haka muke samar da rahmar mu ga wanda muka so. Allah ka samar da mu, ka samar mana da rahmarka. Amma kaga hanyar da ya biyo shi ma a can ƙarshe bayan abubuwa, malam mai jalala ne ya ce walamma taqat nafsuhu ila al-mulki ad-da'im, ya ce sanda kuma yanzu ya fara shauki, an yi shekarun, an yi rayuwar, an gina duniyar, an taimaki dan adam din. Yace rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Yace Allah ka ban mulki gashi na gani, amma kaga hanyar da ya biyo, kuma gashi ka sanar da ni tawili na mafarki. Yace ya makagin sama da ƙasa, tunda dai yanzu an gama an yi abin da ya kamata a yi a duniyar, anta waliyyi fi duniya, ga ƙaunar da ka nuna min a duniya, saboda ya zama mutumin kirki, domin Allah ke jibintar mumini. Sai ya ce tawaffani muslima, abin da ya rage mun ban da buƙata a duniya, in za ka karɓi raina ka karɓa ina musulmi. Alaihi salawatullahi wa salamu, wanda annabin yake cewa huwal karimu ibnul karim ibnul karim, dan mai girma dan mai girma. In ka dawo kan Annabi Isa Musa kan mu dawo, shi ma yana wannan matashin ya kawo ɗauki yayin da ya tarar da wani zai cuci wani. An gane ko? Ya tarar da mutane suna fa'uza da fi harajulain yaqtatilan, mutum biyu na fada, hada min shi'atihi wa hada min aduwi.
Wannan a danginsa, wannan cikin mutanen Fir'aun. Fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Da yake shi fata ne, shi wancan wanda yake dan ɓangaren sa ya san yana da ɗan uwa, sai ya ce taimaka masa. Dama Annabi alaihi salatu wasallam, unsur akaka zaliman aw mazluma. Sai kawo ɗauke, fa wakazahu Musa, da Musa mai mangari ɗaya, fa qada alai, sai ya mutu. Yace hada min amali shaitan. Kaga wannan sanadin taimakon kuma sai ya zama mai kuma wata matsala. Sai wannan mutum ya kuma gamuwa da shi, fa idan ladhi istansarahu bil amsi yastasrihu. Yace ai ga wani abun ma yana neman taimakon sai ya ce innaka lagawiyyun mubin. San sai aka samu wani daga cikin matasan Fir'auna ya ji labari, za a rajulun, kaga ba zakaruna aka ce ba, za a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Ya kawo mai labari, ya ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk. An gama magana za a kashe ka, fakhruj. Annabi Musa ya fita ya tafi. Da ya tafi dai a matsayinsa na fata, lamma warada ma a Madiyan, da ya zo daidai ruwan Madiyana, wajada ummatan minan nas yasqun, ya ga mutane ana shayarwa ana shayarwa. Fa wajada fiha, sai ga wasu 'yan mata guda biyu su kuma suna kawar da dabbobin su. Yace ma ka tubukuma, kaga fata kenan, san taimako yayi ya jawo masa abu, amma dai bai haƙura batun da ya san dan waye. Annabi Musa da ya zo wannan gari a matsayin baƙo, bai san kowa bai da kowa, da kai ne zaka fara tunanin ya za a yi in samu wata sana'a da zan in samu abinci. Amma Annabi Musa aikin Allah ya fara tunawa. Suna zuwa sai ya ce fasaqalahuma, Allah ya ce sai shayar musu, bai ce su biya shi ba. Thumma tawalla ila dhil, sai ya roƙa a gunda in an roƙa ba a hanawa. Gashi yayi wa Allah, ya taimaki bayan Allah, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, abin duk da aka aiko ina buƙata. Sai aka kawo fa faja'atu ihdahuma wa thumma litartibi bi infisali wal fa'u litartibi bi ittisali, inji Ibn Malik. Kaga aka ce nan take sai ga ɗaya ta zo, inna abi da uka, baban mu yana kiranka, li yajziyaka ajra ma saqaita lana. Addu'ar da yayi, abin da kai na taimakon mu, baban mu zai taimake ka. Wataƙila a lokacin da ta yi su biya shi, bai fi su biya shi kuɗin da zai ci abinci na lokacin ba. A ranar ya samu contract mai tsoka, a ranar ma ya samu mata, garin da bai taɓa zuwa ba. Maƙiyinsa ya kore shi, sai ya je kan arzikinsa. Za kuma ka ji a gaba. Annabi Musa alaihi salam sai ya je gurin babanta. Yana zuwa sai ta faɗi wata sifa guda biyu. Ta ce ya abati ista'jurhu inna khayra man istajarta alqawiyyul amin. Baba, wannan mutumin bai kamata a bar shi ba, dan irinsa ake nema a duniya, mai ƙarfi mai amana. Kaga fata kenan. Idan baka da amana ba fata ba ne kai, duk ƙarfin ka ƙarfin banza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa ash-shadidu bis-sur'a, innama ash-shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Lokacin da aka ce ka ci kuɗin mutane, sai ka ce biki isa ba zuciya. An gane ko? Lokacin da aka ce ka ci amanar aiki, ka ce biki isa ba, ka tsaya a tsaye tsayin daka. An gane ko? Saboda ka ta ba da wannan shaidar. Nan take baban ya ce da shi inni uridu an unki haka ihdabnatayya hatayn. Irin yadda ake nema, shi ma ya samu irin mijin da yake nema. Dan Allah ka kalla dan uwa, ran da ya je gari ba a san shi ba, watakila ma ba yaran su ɗaya ba, ba kabilar su ɗaya ba, ba al'adar su ɗaya ba, aka ba shi aiki a garin, ya ce zan baka ƴata ɗaya da aure kuma za mu ɗauke ka aiki. Ala an ta'ajura ne thamani hijaj, kamun aikin shekara 8, fa in atmamta asharan fa min indik, in ka cika 10 ma wannan daga gurinka ne. Ka san ai zai cike tunda an bashi ya. Annabi Musa ya zo, maganar ba ɗakin kwana ake magana ba, ba maganar abincin safe ne mun rana ake magana ba. An ba shi aiki, ko ka ce an ba shi aiki permanent and functionable, ko ka ce an ba shi contract ya fi kyau, ko mai kyau mai tsoka, wanda daga nan yayi kuɗi. Yasa ai a cikin suratu Taha Allah ya ce thumma ji'ita ala qadar, sai ga ka zo da kimaka Annabi Musa. To ya zo da ƴan kuɗaɗensa kuma ga mata an zo da ita. An gane ko? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa sara bi ahlihi, shi kadai ya fita, amma saboda wannan amanar tasa da wannan kuwa tasa, Fir'auna ya kore shi sai ya dawo. Kaga shi ma nan ana magana shekara 30 ne, domin daga baya kamar yadda shi ma Annabi Yusuf Allah ta'ala ya ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Ashudda za mu ji ta a gaba suratul Ahqaf. Nan ma ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Akwai wani alaran ma babanmu ana ce mai dalla dalla. So a wajen rubutun allo kun san ana yawan samun matsala wajen a sa wastawa a na suratul Yusuf ba na cikin suratul Qasas ba. Da ya zo ya ce walamma a cikin suratul Yusuf kenan, walamma balagha ashuddahu, bazan ce wastawa ba atainahu. An gane ko? So ka bambance wannan. Akwai wani littafi mai dan kyau, Mutashabihat na Alqur'ani, na Malam Allama Alamuddin Ali ibn Muhammad as-Sakhawi sahibi Shatibi yarhamuhullah. Kun san muna da Sakhawi guda biyu ko? Akwai Sakhawi sahib Ibn Hajar rahmatullahi alai al-muhaddith sahibu sharhi wal alfiya ko ta Allamatul Iraqi, ga su malan nan dai. Mu ma kuma muna da na malaman mu na Alqur'ani Alamuddin Sakhawi mai littafin na nuniya, wato ta wato tilawar Alqur'ani, ya man yarumu tilawat alqur'ani wa yarudu sha'wa a'immatil itqani la tahsab at-tajwid maddan mufrita aw madda ma la madda fihi liwani. Shine wannan Allamatu Sakawi, wannan yana wajen karni na shida tunda almajirin Imamu Shatibi ne, qari'i ne shi kuma wancan Allama as-Sakawi na shekara ta 900 da ina jin ko shida ne ko biyu, shi kuma wajen su Allama Ibn Hajar al-Asqalani yarhamullahu al-jami'. So da muna magana akan maganar cewa Annabi Musa alayhi salam yanzu ya sam istawa, to daga nan ne aka bashi aikin annabtar, kamar yadda Allah ya ce hatta idza balagha ashuddahu wa balaga 40 sana. An gane ko? Kamar manyan mu na nan kenan, lokacin da mutum ya kai shekara 40 to ka cika, za a iya baka komai idan kana da wancan ahaliyar, idan kana da wancan ginin lokacin da kake wannan. In ba haka ba kuwa aka samu lalacewa, ba a gina matasa ba, ba a saman musu da mustaqbal na gaba ba, to babu shakka za a zo makamin kujera ta Qur'ani a nemi masu tsayawa a kai a rasa, makamin kujerawa ta almuhaddithun nan ma a rasa, ta fuqaha a rasa, ta jagorori shugabanni a rasa. Idan muka dawo ƙasanmu ta fuskar shugabanni, malamai manya, shugabanni manya-manya wanda suka yi shugabanci suna matasa sun gwada gwargwadon abin da ya dace. Sai dai abin da yake wajibi akan matashi yana ɗalibi ko yana shugaba ko a matsayinsa na mai da'awa, to ya zama yana wato bibiyan magabata, yana neman shawara a gurinsu. Akwai wannan shugabanmu da ya rasu na baya wanda ya yi mulki a farko yana matashi, kaga wannan lokacin ai talaka ya abin nan sosai ko, amma da ya dawo bayan ya wuce matashi, kaga anan ma an samu wani dan canjin gaba ɗaya. So bayan shi yanzu nan kai arewa ka je Burkina Faso ko akwai Ibrahim Traore, soja ne bai kai shekara 40 ba har yanzu. Yakubu Gowon lokacin da ya jagoranci Najeriya shekarar sanawa bai fi shekara 30 da wani abu ba. Haka haka in ka to ko lokacin gwamna Rimi a Kano 19 wajen 80s ɗin nan, shi ma bai fi shekara irin 30 da wani abu ba. Sun yi jagoranci kuma sun kwatanta abin da za su iya. To idan ba a gina waɗannan a matasa ba, ba su zanto garkuwa ga wannan al'umma ba, wa'ancan makaman fa sai dai watakila a je a ɗauko hayar wa'ansu su zo su jagoranci wannan, kaga an samu matsala. Musamman buzu na karatu wanda ilimi shine wato ginshikin al'umma. Shi yasa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu arda yake cewa wato duk wanda kaji an ce malam, to tunkan ya zama malam, a tunkan ya zama babba yayi karatu. Manya magabatan da muka lissafo galibin su suna yan shekaru ƙasa da 10 ko 10 da kaɗan suka karance Alƙur'ani, suka shiga fiqihu. Mun ji abin da Allama Ali ibn al-Madini yarhamuhullah yake faɗi akan Imam al-Bukhari tun yana matashi. In yazo yana karantar da hadisi yace yana shakka idan Imam al-Bukhari yana gurin, saboda me? Ya ga inda Bukhari ya tumbatsa, malami mai shekaru irin su Ali ibn Abdullah al-Madini yana shakkar Imam al-Bukhari saboda matashi ne, sun tsotsa da gurin su. Imam Ahmad shi ma ga irin abubuwan da ya faɗa. In ka gangaro irin Khalaf ibn Hisham sahibul qira'a al-ashara, wato shi ma suka ce shekararsa 13 sanda ya fara neman ilimi. Imamu Shafi'i gaba ɗaya shekarun ma da ya bari a duniya bai fi shekara 55 ba, don an haife shi a shekara 150 shekarar rasuwar Abu Hanifa, ya rasu a shekara ta 205, kaga 55 ne. Imamun Nawawi ana maganar lokacin da ya 40 hadithan, malamai suka ce bai fi shekara irin 15 ko abin da ya kama da haka ba. A irin su wato Abdurrahman ibn Muhammad as-Sagir al-Akhdari yayi akhdarinsa bai fi shekara irin 15 ko abin da ya kama da haka ba. Haka Abu Abdullah wato Abu Muhammad Abdullah ibn Zaid Abi Zaid al-Qayrawani an ce ya wallafa risala tun kafin yayi shekara wato ainihin 15 shi ma da sauransu. So da irin wannan matasa muke buƙata a riƙe mana alƙur'ani, mu karɓi alƙur'ani daga gurin magabatanmu, mu karɓi hadithin da suke ɗauke da shi, mu ɗauki fiqhu, mu ɗauki kuma hamasa da kare addini da ilimi, ba da shirme ba, ba da kuma wato har magagiya ba, ba da tada fitina ba. Mu sani cewa lokutan da Allah ya bamu na wannan ƙuruciyar ko na matasantakar, in ba mu karɓa mun tsaya mun gyara shi ba, to za su zanto mana da na sani. Wa ayyamal hadathati faghtanimha ala innal hadathata la tadumu. Kaga sanda kake matashin nan, kai ƙoƙari ka ribaci wannan lokaci, wannan wato ainihin Wato hadatha din bata tabbata. Akwai wani malami Abu Tayyib, ina jin At-Tabari rahimahullah, wata rana za su shiga jirgin ruwa da matasa kan wato kamar yadda Alamatu Zahabi yake ambato wato asiyar, lokacin da kafin jirgin ruwa ya kama tsayi, ya gaba tsayuwa, sai ya tsalle ya hau. Matasa suke cewa ya tsoho, shekararsa 70 a lokacin, yayi irin wannan, sai yake faɗa musu wata magana, ya kiyaye yarintarsa, saboda haka Allah ya kiyaye mai tsufansa. Wani malami suna tafiya da ɗalibinsa, suna bi ta wani layi, nan sai ya ga matasa suna zaune yan bin inuwa, in ta ƙare su koma can, in ta ƙare su koma can. Nan kuma ya ga wasu matasa suna ta karatu. In ya zo sai ya samu wannan matasan ba su zaman banza, ya ce sannunku da aiki, sai ya wuce. Su kuma wanda suke karatu, sannunku da hutawa. Sai ɗalibin sai ce malam, wannan fa zaune suke kawai, kuma kana cewa sannan su da hutawa aiki, wannan kuma suna karatu suna dagewa, kana ce sannan su da hutawa. Ce eh, ai wancan lokacin hutun bai ba suka ɗauko hutun, sai lokacin tsufa sanda suka buƙaci su huta, sannan ne kuma ɗawainiya za ta zo ta baibaye su. Shine alfaraga ɗin da ake gaya maka. Su kuma wannan sanda suka yi karatun, in sun girma kuma sai su huta. Haka ka'idar take. Allah ce wa qad khalaqakum atwara. Allah ya halicce ku mataki bayan mataki. Duk matakin da ka tsallake masa a rayuwa yana bin ka bashi a gaba. Lokacin da ya kamata kana wato mataki kaza kana koyon karatu, to a same ka a koyon karatun. Lokacin da ita ma sana'a kanta ya kamata mu kula. Matasan mu da yawa ana tsinduma, wani lokacin da wani yanayi ne yake sawa, amma mutukar mutum yana da abin da zai, ya kamata iyaye a tsaya a kawwana shi akan karatu, duk karatun da ya zaba, amma bayan ya san addinin sa. Wa alam bi anna awwal alwujubi an ta'rifa ar-rabb min al-marbubi. Ka san Ubangiji tukuna sai ka danna a cikin rayuwa. Za ga yara ƙanana, in dai ba dole bace, bai kamata a ce sun fara sana'a ba. Shi yasa za ga matasan mu abin takeici, su fara sana'o'i a lokacin da bai kamata ba, da sun fara samun manyan kuɗi a gansu da irin waɗannan wayoyi. Kaga ban san ma me ake neman kuɗi ba. Babansa ya fi shi samun kuɗi, amma ya gan shi da ta 50,000, shi kuma yana neman ta 500,000. Kaga wannan bai san me yasa ake neman kuɗi ba. Ashe bai kai shi neman kuɗi ba lokacin sa ba ne, bai kai lokacin wannan ba. Sai ga yaro a lokacin da ya kamata a ce yayi karatu, neman kuɗin zai zo, lokacinsa zai zo. So da ka iyaye matuƙar da al'umma da shugabanni, in dai akwai yanayi da zai sa yaro ya yi karatu, mu riƙo karatukan gaba ɗaya. Daga lokacin da ya wuce karatun fa, in ya bar shi kuma shi kenan, lokacin karatun ba zai yi ba, a lokacin da ya wuce ya wuce kenan. Amma neman kuɗi a kwance ma sai ka yi kayanka, ko mun tsufanka za ka yi neman kuɗi, amma karatu in ya riga ya ja, to shi kenan sai ka ga wasu abubuwan duk ba za su yiwu ba. Ko aiki ka je nema, da ka wuce shekara 60 ba za a ɗauke ka ba, saboda an san ƙarfinka ya riga ya ƙare. Amma kana matashi, a sannan ne ake son ka. Saboda ka ake so a samar da wannan. Saboda ka ina kira ga matasanmu, sana'a musamman mu a birnin Kano za ga sana'o'i masha Allah a ko ina. To amma akwai yaron da wallahi ya fi kamata a ce yana makaranta akan ce yana sana'a. Abin da yake nuna maka cewa bai kamata ce yana sana'a ba, da in ya samu sana'ar inda ya kamata, ya san ya kamata, maimakon isiyo wayar 50,000 ya siyo buhun masara ka gidansu, ba zai yi ba. To kaga bai san me yasa ake sana'a ba kenan. Ko ga yaro yana a daidaita sahu, wani ya ce min a rana suna samun 30,000 a daidaita sahu, baban shi baya samun wannan kuɗin, sai gaji ya so shadda 20,000 duk yadi ɗaya. An gane, kwanaki ma na ji barista yana ba da shawara cewa matasa a ringa sayan yadi, yana shekara 5, a yana shekara 5 bai lalace ba ko. Amma sai ga yaro da kake ganin babanka da wannan rigar ta yi wa ake cewa da hula, yana da kuɗin ba zai siya ba, ma ya bi ka sanin me ya kamata yi. Shi yasa sai ga sun sai wannan, kuma da an wannan bashin din ya su zo su shi wannan, a nan kuɗin zai kare. Kaga ashe ba sun me yasa ake neman kuɗi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya hana bawa marasa shiriya kuɗi ko da nasu ne. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kar a ɗebi kuɗi a bawa wawaye. An gane, idan matashi bai nuna ba, bai san rayuwa ba, bai san ya za a yi ba, in aka ba shi kuɗi zai lalata wa al'umma kuɗi, zai ƙarƙantar wa al'umma kuɗi. Shi kuma musulunci yana son tanadin kuɗi, yana son tsohon, yana son a al'umma akwai waɗanda zai zama da kuɗaɗe a hannunsu. Idan muka ga siyasar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a wato abin da ya shafi wato yaƙin Hunain, lokacin da ya tura wa Sufyan ibn Safwan ibn Umayya wannan raƙuman da yawa, ya ba shi raƙuma da yawa tun lokacin bai musulunta ba.
Wanda daga baya zo ya musulunta. Lokacin Sayyidina Umar a Amul Ramada, su a suke ciyar da mutane? Su Safwan, saboda sun iya juya kuɗi, suna da kuɗi, sun sa. Amma yanzu da an tilawa matashi bai yi karatu ba, to sai kaga ya je yana barnatar da kuɗi. Kaga ko a lokacin da aka yi wannan magana da ake cewa ta Pi, ai an nuna rashin hankali tun kan abin ya faru. Domin wani sai zai sai gidan zu gaba ɗaya, ikoru kowa kawai ya mai da shi gurin training. Ina hankali an ba ruwansa da masu abinci a gurin, duk 'yan shagunan na ya tashe su, kawai shi kawai mai da gurin training. To wanda ya fi shi ma sai in ta fashe zai je sai Kantin Kwari duka ya rushe ta mai da ita gurin training. Kaga bai san wannan da fai din ta fashe da sun kwashe mutane kuɗi a banki gaba a to kuɗin sa ne, an gane ko? To in baka gina irin wannan matasan ba, abin fa wannan fa abin da suka yi fa shine tunaninsu. Idan aka seta su, aka ba su ilimi, aka ba su tsari, to babu shakka za su gyaru. Saboda haka matasa su ne garkuwar al'umma wajen tsaro. Ko wato ɓata gari ne suka kawo ɗauki, inda matasa a unguwa su ne suke kira barari su je su fatattake su. Haka kuma idan harka ce ta sana'a, su ne suke tashi su jajirce, su je can, su je can, su je can. In muka kalli takaitaccen abin da zai ba mu sako a kissar Annabi Musa da kissar Annabi Yusuf alaihi salam, kaga Annabi Yusuf alaihi salam ba a garin su ya samu kuɗi ba, kuma ‘yan uwansa su ne sababi, amma kuma da ya zama abin da ya zama, da suka zo suna neman wato afuwa a gunsa, suka ce wato aina shi ma kuma da ya tashi magana ta yi, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi id antum jahilun. Kaga ya dan ba su uzuri a nan wurin. Nan ma suka zo suka ce da Allah ka yafe mana, ya ce la tathriba alaikum al-yawm, ai mun riga mun yi gaba. So kaga Annabi Yusuf an raba shi da garinsu, amma da yake namiji ne, fata ne, ya tashi ya dawo, kuma shi ya ceci garin. Da ƙarshe me ya ce? Sai yayi izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Matashi ne ya ɗebo danginsa gaba ɗaya dawo da su Misira, kuma suka dawo cikin manyan mutane, aka tarbe su. Wa rafa'a abawaihi ala al'arshi wa kirru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi id akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytan. Kaga karamci, shaytan ne ya bace baini wa baina ikhwati. Annabi Musa alayhi salam shi ma daga ƙarshe shi ya ceci bani, ta sanadinsa Allah ya ceci banu Isra'ila lokacin da Fir'auna ya gama tsiyarsa. Allah ya ce auhayna ila Musa an isrib bi ibadi laylan innakum muttaba'un. Allah ya masa wahayi ya fita da banu Isra'il, suka je bakin teku, ya bige shi, fanfalaqa fa kana kullu firqin ka tawdil azim. Kaga an kore shi daga garin su, ya je ya dawo da matsayi, ya dawo da ahalinsa, ya zama garkuwar banu Isra'ila. Ko lokacin da Fir'auna yake masa ni'ima, yake masa gori, yace a yake cewa alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umurika sinin, ba kai ne nan muka rene ka kana yaro ba, yana son ya ce a dan tsuntuwa ne. Sai ya ce a fa'altuha idan wa ana min ad-dhalin. Har sai yake cewa wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ya zaka mun wata gorin ni'ima kana bautar da ƴan uwana? Kaga ya zama wato garkuwa ga al'ummarsa. Haka Annabi Yusuf shi ma bai duba abin da ƴan uwansa suka yi masa ba, yace wa atuni bi ahlikum ajma'in, ya tattaro danginsa duk daga ƙauye suka dawo suka rayu. Wannan kawai in ka kalli Alkur'ani ya nuna maka amfaninka da matsayinka a cikin al'umma, wanda idan matasanmu suka samu kulawa ta shugabanni jagorori wajen a tsaya akan karatu su samu mustaqbal. In ka je makarantunmu wato ainihin zaka ji takaici wajen sauke Alkur'ani, ka ga matasa maza babu abin takaici. In ka je makarantunmu ma hatta na koyon sana'a zaka ga babu. Mun je muna wasu ƙananan sana'o'i wanda wato ƙarshen su kawai bai fice mu dinga samun na abinci ba. Yanzu an yi nisa a kasuwanci. Kamar da nake yawan ɗalibai wato ainihin gori, in na tambaye su in ce kai me kake so, ya ce kasuwanci. Kai kasuwanci, yan tambaye shi wani irin kasuwanci, ai so yake je Kwari ya dinga kaza, so yake je Singa. Sai masa misali in ce da shi ka je Singa ko Kwari ka kama shago miliyan 1 a shekara misali, wani ya zuba maka kaya, kaga zaka ba wani miliyan 1 duk shekara, wani ya zuba maka kayan miliyan 50, me naka a ciki? Kai ne dan kasuwar ko shi? Kuma da sassafe kullun zaka fita. Kaga tunanin shi ne dan kasuwa yana ta yana kwance. Akwai abokina da yake Singa tun lokacin ana sayar da shinkafa naira 8,000, ita mu wallahi malam a shinkafa buhu ɗaya naira 50 nake ci in na sayar da ta 8,000, kuma ya kama shago. Akwai wanda duk buhu ɗayan sai ya ci 5,000, kuma yana can yana kwance a gida. Kai kuma ka zo nan kana abin nan. To ashe kenan waɗannan ba a raina su ba, amma ya zama kana hangen kasuwanci na gaba babba. Idan aiki ne a daina tunanin wani aikin gwamnati, kai ma kai tunanin ka zama gwamnati, ya za ka samarwa 'yan uwanka matasa aiki.
Makaranta ce kaza, kamar yadda malamin Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa, yake cewa in kuɗi ne da kai, ka fito da kuɗi ka yi gini, mai gini ya samu, mai siminti ya samu, mai kaza ya samu, mai kaza ya samu, duk an samu an yi wannan. Saboda haka mu zama masu babban tunani wajen gina duniyar mu da wajen gina lahirar mu, kamar yadda Allah ya ce wa bataghi fi ma ataka Allahu dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. A duk abin da Allah ya baka, ma ataka Allah, Allah ya ce duk abin da Allah ya baka ka gina lahirarka, amma kada ka mance rabanka na duniya. Ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, kuma ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wannan shine ka zama matashi na gari, ka biyo magabata na gari, sannan kuma za ka haifar da baya ta gari wanda bayan ka za a dinga takaicin barinka, sunanka zai shiga cikin tarihi, kuma za ka sami yardar Allah a matsayinka na musulmi. Wannan abin da muke fata kenan, Allah ya bar mu akai. Da fatan an nuna mun lokaci yayi, abin da na yi daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada akai, abin da na yi kuskure Allah ka yafe mini. Kuma alhamdulillah an yi sa'a, dama malami na ne aka samu zai mun taliki, saboda haka ba na abin da na ga dama a cikin karatu, dan na san inda aka hango insha Allah za a samu a ƙara mana ilimi. Allah ya ƙara mana lafiya su waɗannan matasa namu, ko in ce mu matasa namu, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Wa billahi hauli wa atisabi wa quwwati wa mali illa sitruhu mutazallila. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da
Allahumma amin. Shukran.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Babu shakka malam ya tattaro gaɓoɓi masu tarin yawa a ƙarƙashin wannan jawabi nasa. Kuma alhamdulillah za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma saƙo ya isa. Abin da ya rage shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki baki ɗaya da abin da muka saurara. Malam ya taɓo gaɓoɓi da dama, tun daga kan wane ne ma matashi tukunna, musamman a mahanga ta shari'a. An ce matashi, wane ne shi, shekarun da matashi yake ɗiba a cikin samartaka. Sannan kuma malam ya kawo mana misalai marasa adadi, tun ina ɗan typing ina jotin, har kuma malam ya zo ya wuce ni ma, game da abin da ya shafi malamai na musulunci na kowanne ɓangare, ɓangaren malaman hadithi da malaman alkur'ani da sauransu, waɗanda suka bazzala juhudinsu ƙwarai da gaske, kuma suka cimma abubuwan da a yanzu suka zama ababen ambato a shekarunsu na samartaka. Akwai ma shekarun da malam ya ambata ka iya cewa a shekarunsu na yarinta, watakila ma kafin ma a shiga na samartaka. Wannan duka malam ya kawo mana wannan misali, kuma dama abu ne a rubuce a cikin littattafai na ilimi, don ya ƙara ƙarfafan mu, wanda ya sani ya ƙara sani, wanda kuma bai sani ba ya san hakan. Har a ƙarshe kuma malam ya ƙara mana da wani wato tukuici. Ma'ana bayan malam ya sauke wajibin da ya dace da maudu'in, kuma sai malam ya ƙara shigo da wani abu wanda wato ƙarin wannan abin ya nuna mana cewa lallai in an ce wato matashi garkuwar al'umma, wato tsarin tarbiyya wato ga matasa don gina al'umma gobe, wanda yake nuna mana ba iya ɓangaren addini kaɗai a yanzu ake da buƙatar a zaburar da matasa ba. Tarbiyyar nan tana da alaƙa da kuma tasiri a rayuwar matashi, hatta abin da ya shafi babin rayuwa. Mala ƙarshe ƙarshen nan ya ɗauko nukɗoɗi masu muhimmanci, wanda wannan nukɗar a ƙa'ida an yi a baya, amma tana buƙatar a ƙara yawaita wato lakcoci da zaburar da mu matasa akan ta, musamman abin da ya shafi kasuwanci, wanda yau duk matashin da kaga ya saki layin addini ko koyo da koyarwa, zaka ji hujjarsa shine ya tafi nema. To kuma neman shi kansa an jahilce shi, ma'ana shi kansa neman ana buƙatar matashi a bashi ilimi game da abin da ya shafi tsarin nema ɗin da yake da'awa ko yake takamar cewa shi yanzu mai nema ne. Yanzu duk matashin da ka taɓa zai ce maka ɗan kasuwa ne shi, daga ina yake kasuwa, ina za ka kasuwa. Wani ma lokacin da zai zauna ya zo ya ɗan saurari irin wannan muhadara ta 'yan mintoci da za ta gyara mishi rayuwarsa, kila ba shi da shi. Kasuwa, kasuwa, kasuwa. To amma kasuwar ita kanta, ya matasa suke tafiyar da kasuwancinsu a yau, kuma idan sun samu abin, wace hanya suke tafiyar da shi?
Wace hanya suke tafiyar da shi? Zai abin zai baka mamaki, ko jiya ɗin nan haka war haka bayan magriba na ɗan yi wani ɗan gajeren rubutu a Facebook, nake cewa daga cikin alamar da zaka gane cewa Allah ya ɗebe maka albarka shine ka kwanta bacci akwai 100,000 cikin account ɗinka, amma mahaifinka shi kuma lokacin ya zo bayan sallar isha ya kwanta bacci, amma yana tunanin gobe da safe da me za a yi karin kumallo a cikin gidansa. Kai kuma akwai 100,000 a account ɗinka, kila wayar hannunka kuma ta ninka wannan 100,000. Na ce to wannan ba sai an gaya maka ba, alamu ne da zaka gane tabbas kayi nisa da albarka da rahmar Ubangiji. To sai wani a cikin comment sai yake cewa cap zancen lallai akwai aiki. To kaga irin wannan comment din zaka fahimci cewa ashe wanda muke cikin irin waɗannan halin, Allah ya kiyaye, muna da yawa. Sai dai mu ce Allah ya tsare mu, ya ƙara mana tausayi na iyayenmu da kuma rahama zuwa gare su, musamman a lokacin da suka tsufa. Ba zan tsawaita bayani ba, yanzu ma bayanin da nake murya ta rawa take yi, domin ubana ne kuma malami a gefe na, Fadilatu Doctor Associate Professor Najib Muhammad Awal, wanda insha Allah ta'ala shine zai ta'aliki. Sai dai ɗazu gabanin na gabatar da malam mai muhadara, na manta na ambaci wasu daga cikin malumanmu da suke zaune a wannan waje, wanda suka samu rakiyar su malaman namu masu muhadara. Akwai babban malaminmu a Sheikh At-Tunisi, gashi can malam yayi tawadu'u ƙwarai da gaske, ya zauna a ƙasa dan har mun nemi hau sama ma malam ya nuna cewa a basha inda yake. Malam ɗaya daga cikin malamanmu ne a Jami'ar Bayero, wanda suka karantar da mu tun a matakin digiri na ɗaya. Sannan shi kuma malam a yanzu haka shine HOD na ɓangaren hadithi. To malam ya ce a bari, amma dai wataƙila in malam ya kammala insha Allah zai bani dama. To insha Allah malam yana da mintoci shi ma da ba su wuce minti 20 a wannan ta'aliki, wanda mun san insha Allah malam zai tattaro bayanai masu muhimmanci. Allah ya saka da alkhairi.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Ina yin addu'a da fatan alkhairi ga waɗannan matasa da suka shirya wannan tafiya. Lallai wannan yana cin abin da yake mana bishara da cewa mustaqbalu hadhihi al-umma mustaqbalun yubashshiru bi khair. Gaba gobe na wannan al'ummar tamu insha Allahu ta'ala gobe ne mai alkhairi, ba yadda wasu suke fada ba cikin munana zato, suke ganin kowa ma ya lalace an bar hanyar Allah. Fata na biyu kuma da fatan alkhairi da addu'a ga ɗan uwana Gwani Bashir. Babu shakka qad afada wa ajad. Na buraci ina ma da ba a katse shi ba sanda yake wannan bayanan. Babu shakka bayanai ne wanda ya samu taufiƙin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya zo da madarar abin da ake so a isar. ‘Yan uwa masu albarka, manufar haɗuwa irin wannan ba shine a zo a cika ɗan adam da bayanai ba, da ma'lumat, da ambato dalilai da sauransu. A'a, gayar shine dama tau'iya, a farkar da mu. Abubuwa ne waɗannan da duk mun san su, to amma shawagil na rayuwa, faɗi tashi na rayuwa yau da gobe, sai su mantar da mu, sai mu je mu shagalta da abin da ba shine mafi mahimmanci ba, amma sai mu bashi mun tafi can muna ta gantali, muna yin abubuwan da ba za su yi mana amfani ba. Babu shakka lokacin da Sheikh Bashir yake wannan maganar, wallahi ni ina kallon wato tattaunawar da ya a matsayin wato bakan damiyar tattaunawa, saboda a ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya mai taufiƙin da ya taɓa abubuwa masu tarin yawa. Lokacin da yake bayani, sai ni kuma sai nake ta saƙa wasu tambayoyi a zuciyata, wanda kai tsaye tambayoyin suna da alaƙa da lecture da ya yi mana. Kun ga ya haska mana muhimmancin wannan mataki na samartaka, bayan yi mana bayanin shi kansa matakin samartakar, wanda za mu ga haƙiƙanin cin nasarar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ne lokacin da Allah ya turo shi ala ra'sil arba'in. Domin bisa wani ƙaulin, to Wannan samartakar nan ne ƙarshenta inda take ƙarewa. To idan ka ɗauki waɗanda duka suka yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya fi su shekaru shine as-Siddiq radiyallahu anhu, yana Ibnu 39. To ragowar duk wanda kake ji da gani su kuma ba su kai ma haka ba. Don haka su ne suka tsotsi wannan tarbiyyar lokacin da suke kan ganiyarsu ta samartaka. Shi yasa idan da zaka gangara tun daga bai'atul Aqaba al'ula athaniya da irin bu'uth da saraya da ghazawat da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dinga tura, ka lura kaga akwai wani tarkizi na musamman akan shabab, matasa. Kana da misalin Sayyidina Mus'ab da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura shi ya zama jakada. Kana da misalin Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, aka tura shi ya fatawa. Kana da misalin Sayyidina Ali wanda malam ya ambata mana wannan. Dukkaninsu zaka ga suna mataki na samartaka, aka ɗora su akan jarumta da dagewa da jajircewa. Kenan wannan me yake gwada mana ƴan uwa? Lokacin da na ji malam yana wannan maganar sai wani abu ya faɗo min cewa ashe samarin nan namu da suke zaune a wurin nan da waɗanda suke waje suke sauraron mu ba za su iya yin fa wani abin arziki ba sai manyan mu sun riƙe hannunsu. Dole sai manya sun kama hannunsu sun nuna musu hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ya riƙe hannun matasa cikin sahabbai ya dinga nuna musu hanyoyi, kuma yayi amfani da kowa abin da ya fufuci. Shi yasa kaga wancan sahabin a can aka san shi, wannan kuma a can aka san shi.